A rana ce wacce mu Krista muke tunawa da mutuwar Yesu Almasihu. A wannan rana ta Juma'a mai tsarki, ita ce ranar da aka gicce, ita ce ranar da irasu, ita ce kuma ranar da aka bizne shi. Da aka duk lokacin da ta gewayo, mukan yi saduda da tunani da ibada saboda juyayin rasuwa da Yesu Almasihu ya yi a madadin zunuban 'yan Adam.
To me ake son Krista ya yi a wannan rana?
Ana so kowane mai bi yi shirin zuwa church, zuwa ikkilisiya domin sujada. Sa'an na biyu, rana ce da ake so kowane mai bi, kowane Krista yi tunanin cewa wannan rai da muke rayuwa da shi, rai aro ne. Idan har Yesu Almasihu zai mutu, to wane ne kuma ma ɗan taliki wanda shi ma ba zai mutu ba? To don haka rana ce ta tunanin cewa a wannan rai aro aka bamu, kuma za mu koma ga mahalicci wanda ya bamu wannan rai zai karɓa wata rana idan lokacin mu yayi. Kuma rana ce da ake buƙatar kowane mai bi kasance a ikkilisiya domin sujada ga Allah.
Game da zamantakewa kuma, ko akwai wani abin da ake son Krista ya yi a wannan rana game da zamantakewa?
To, wannan rana rana ce ta yin azumunci. Bai kamata ko da mai faru Kirista i fushi ko i yi wani aiki wanda zai sa wani i kuka ko i cutar da wani ba. Rana ce wacce za ka sanya farin ciki da saduda da tunani a zuciyar mutane. Ba rana ce ta ramuwa idan an cuce ka ba. Ba rana ce ta faɗa ko rigima ba. Rana ce ta saduda ta koma ga Allah, rana ce ta tunanin mutuwa. Don haka idan ma akwai wanda ake zaman mara daɗi da shi, rana ce da ya kamata a sulhunta saboda ba a san da mutuwa za ta zo ba. Bai kamata mai bi mutu yana da haushin wani a zuciyarsa ba. Rana ce ta yafiya.
To a bayyane take cewa ana fama da matsin rayuwa a tsadar rayuwa a Najeriya a halin yanzu. To ya bana ta riski Good Friday?
Kiran da zan yi ga mabiya Yesu Almasihu, mu sani ba wani abin da zai samu mutum wanda ba da yadda Allah ba. Don haka wannan matsin rayuwa da muke ciki, ina kira ga dukkan mai bin Yesu Almasihu yi haƙuri, ya ɗauki wannan cewa Allah ne ya tsara hakan ta kasance, da yardarsa ne hakan ta kasance, kila akwai wani darasi da yake so ya koya mana. Don haka mu yi haƙuri, kada mu ji haushin kowa, kada mu zagi wani, kada mu zargi wani, mu koma ga Allah yi mana maganin irin wannan matsi.